Kai baba, kana ganin abin da yarinyar nan take yi? Ƙyale ta, duniya ce, ya ishe ta komai. To wallahi ba ta isa ba, bari ka ga abin da zan yi. Ina zuwa.
Abu Khair.
Kutuman buro. Yau ga ni ga kwalta. Na bari duba ta inda suka shimfiɗa wannan kwalta. Samu nan ɗaya shi ni ma sa shi aljihuna. In je da shi anguwanmu, dama abokanai na da ƴan uwana ba su san da me kwalta ba. Gani nan na shigo birni. Sun da me kwalta ba, gashi Allah ya sa gani ga kwalta. Yawwa. Buɗa ne ko ta nan? A'a, bari duba ta nan. Ina ga alamun ta nan ma ko wani zipin da aka sa.
2IC.
Ina suka shimfiɗa kwalta ne? Na ga ta nan ma babu alamu, to bari ƙara duba ta can ko dan samu alama. Dama tun na ga ta can ne, bari duba. Idan mun yi gefe gefen nan suke. Can ma babu, ta gefen nan ma babu. To ta ina suka shimfiɗa kwalta? Allah sai mu kai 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 kuwa. Ina duba. Wallahi ban ga inda aka shimfiɗa ba, amma sai na duba shi ko ba sai na nannaɗe shi ba. Na.
Wannan kuma me yake ne? Ka duba tun ɗazu ya zo yaron nan, ina jin muryan shi a cikin gida. Dama me wannan me yake ne wai?
'Yan mata sun zo suna ta tankaɗe. 2IC ni zan yi auna shakaɗe. Auna shakaɗe. Ashe yau kwai zuba kankare.
Mene tun ɗazu ina ta ganin ka Safa da Marwa kake a nan ne?
Ka bari kawai, na shigo cikin gari ne za ni siyan lemu na ₦10. To sai na ga wannan abun da ake cewa kwalta kwalta, shine na ce to bari in duba ta inda aka shimfiɗa shi, kuma in samu na da shi, in je anguwanmu da shi, in anguwanmu su kalle shi su ma su san cewa eh, sun samu kwalta. Kaga komai ana taka, kowa na taka, mota yana wucewa, mutane suna wucewa. Shi ne sannan nan da shi in na sa shi a wannan aljihu na ɗan albarkan nan, sai in samu in je cikin ƙauyenmu da shi, sai nuna ma 'yan ƙauyenmu don ban san me kwalta ba. Ya ɗan taimaka mun mana mu samu mu nannaɗe shi.
Bari zan taimaka ma.
Da Allah ka ɗan taimaka mun ta can. Sai ma ne ka taimaka mun.
Mun wayo ba. Kwalta wannan ne za ka samu ka nan naɗe ka je garin ku da shi. In ba ka raina mun wayo ba.
Wai
Eh, in ba kai kai.